Tauhidi baya cin karo da manzon Allah. Tauhidi baya cin karo da annabi. Ya kai wa annabi jiya, in ba ku manta ba, mun karanta baitukan Hassan bin Sabit a gurin ibadar da Allah kawai ake wa, amma in babu annabi Muhammadu a cikinta da tabbatar masa da risala, a ibadar ba ta karbuwa. Kana yin sallah kullun, salloli biyar ɗin nan, amma zaka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Yau da zaka zo ka shiga musulunci ka ce la ilaha illallah, sai ka tsaya a gurin, musuluncin ka yayi? Sai ka tarbo shi, sai ka zo da annabi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mutanen mu su dinga fahimtar wannan. So da yawa wasu ana dora su akan wannan tauhidi tauhidi, amma garin tauhidin kuma dan uwa ka bi a hankali, sai a je a raba ka da annabi. Sai sa abin da muke faɗa kullum, idan an zo ana maka maganan annabi, annabi ya kai daraja kaza, annabi yana da matsayi kaza, kar ka tashi ka dinga cewa wannan bai kai matsayi kaza ba, wannan ba matsayinsa ba ne, bai kai. Za ka yi asarar imaninka, za ka yi asarar imaninka. Ka bi a hankali, ka bi a hankali, kar ka je garin inkarin wani matsayi na annabi da aikin ka ya rushe. To abin da yasa wannan ayar da kuka ji jiya muna faɗan wala yansuranna Allahu man yansuru, ayar cikin suratul Hajj, Allah zai taimaki wanda ya taimake shi, da yanda Allah yake faɗa inna lanansuru rusulana, muna taimakon ƴan aiken mu, annabawan mu. To shin akwai kadiyar da ta zo an mun yadda ittifaki, abin da aka yi ijma'i, neman taimakon Allah wannan babu komai, zan iya haka ne ko? Dan haka ba wanda ma ya cancanta a nemi taimakon sa sai Allah tabaraka wa ta'ala. To zan iya neman taimakon manzon Allah? Shine karatun da nake so in cire ana. Shin zaka iya neman taimakon manzon Allah? To a nan yana da kyau mutane su sani, idan su waɗanda ba sa son neman taimakon annabi suke cewa ba za su nemi taimakon annabi ba, sai suka kawo wa kansu ƙa'ida ta fahimtar da wasu ayoyi, misali ayoyin da suke kaɗan daga cikin ayoyin da suke ja akan su ba sa neman taimakon annabi, ba su san annabi ya taimake su, ba zan kira annabi Muhammad ya taimake ni ba. Zaka ji suna faɗan ayan nan ta cikin suratul mu'minun, Ubangiji yana cewa wa man yad'u ma Allah ilahan akhara la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Cewan wa man yad'u ma Allah ilahan akhara, mi fassara irin yadda suke fassarawa, wanda ya kira wani ilahan, wani ubangiji ma Allah tare da Allah. Ƴan uwa, mun ɗauki annabi Allah ne? Annabi Abdullahi wa rasuluhu. Kaga suka ce wanda ya kira wani Allah tare da Allah tabaraka wa ta'ala, wannan hisabin sa yana gurin Allah, kafirai ba za su rabauta ba ranar lahira. Aya ta biyu daga cikin ayoyin da suke kafa hujja da shi suna cikin aya cikin suratul Fatir, yadda Ubangiji yake cewa zalikumullahu rabbukum lahul mulku wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Wanda kuke kiran su, a irin fasaran su nake yi fa, ba irin namu ba. Wallazina tad'una min dunihi, wanda kuke kiran su, ma yamlikuna min qitmir, ba su mallaki koda bawon irin bawo da yake jikin ƙwallon dabino ɗin nan ba, ba su mallaka ba. Sai a nan in kaga sai su ce maka to ga Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, duk wanda kuka kira ba Allah ba, annabawa suna ciki, annabi Muhammadu na ciki, haka suke faɗa. Wanda waɗannan ayoyin, abu na farko, ayoyi ne da Allah yana magana akan masu bautan gumaka, sun sauka ne akan masu bautan gumaka. Kai kuma garza yadda zaka ɗebo su ka lalubo su, ya dan uwana musulmi, sai ka aje su kuma akan annabi. An tuba wannan matsalar, matsalan fa babba ne da sunan tauhidi. Sai ga sun ce min dunihi ɗin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciki. Ai malam, wai bature yana cewa to every rule there is an exception. Ai kowane ka'ida malam akwai ka'idar da tana yin ittirabi, ba ta hawa kan wani. Walillahi almasalul a'la. Yanzu ka je wajen nan ka samu yellow fever suna haka, dole ka tsaya. Ko ka ga wutan irin traffic light ɗin nan ya tsayar da kai yasa jan danja, dole ka tsaya. Amma gwamnan ya zo zai tsaya? Saboda ka'idar ba ta aiki a kansa, shi yana rayuwa ne fauƙal qanun, ba ta aiki a kansa. Interview. To in Allah yana magana da bayi, akwai bayin da ba a yi musu kuɗin goro gaba ɗaya. Akwai zaka ji yanzu Allah yana cewa innal insana lakafur, innal insana lazalumun kafar. Dan adam mai kafircewa ni'iman Allah ne, dan adam mai yawan zaluntan kansa ne, mai kafircewa Allah. Annabi Muhammad ba dan adam ba ne? Zaka sa shi a cikin wannan ka'idar? Ya fita, ba a sa shi. Ka gane akwai ka'idar da baya shiga. Akwai ayoyin da an kawo maka ana magana ne ni da kai, ba a magana akan manzon Allah. Kamar irin faɗin Allah wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ka san ita kuma wannan ita ce to ayar da za ta gyara wa waɗancan fasara. Wa man yad'u ma Allahi, sai suka ce wanda ya kira wani tare da Allah. Da suka zo nan sai suka ce wallazina tad'una, waɗanda kuke kira, wanda ainihin fassara wallazina tad'una ba wanda kuke kira ba ne, waɗanda kuke bautawa. Ana nufin bauta. Dan in ka ce kira ne ba bauta ba, to ga mu muna cikin masallaci, wa annal masajida lillahi, masallatai na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada, kar ku kira kowa tare da Allah. Kaga shi haramun ne ka zo ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, a kai kira shi? Ko zo in ce ma yanzu khalifa ko malam wane in kira su, na kira shi ko ba haka ba ne? Kuma a cikin masallaci Allah ya ce kana kira kowa. To ashe zaka gane tad'u a nan ba ma'anan kira ba ne, ana nufin ma'anan bauta. Wa annal masajida lillahi, masallatai duka na Allah ne, fala tad'u, kar ku bauta ma Allah tare da Allah ahada, ku hada shi da wani. Bai fita ba? To a nan za ku ga akwai wannan Misali, abubuwan da yake akwai su abin da ba su gane ba a batun neman taimakon manzan Allah. A ji wannan ka'idar da kyau. Kun ga su in sun tashi sun kawo ka'ida sun ce wallazina tad'una min duni, kowa ya shiga. Kun ga Qur'ani bai rabe ba, suka ce har annabawa ya shiga ko? To shikenan, ashe daga yanzu bisa ka'idan su da irin fassarar da suka yi wa ayan nan, haramun ne in zo in zauna sai in ce da Allah, ko in je gidan wani, da Allah malam, yau azumi ya kama, ka dan taimake ni da Allah da abin da zan ci. Ko in je gidan Alhaji wani, Alhaji wani, na kira ka a waya ne, ina son ka taimake ni da abin da zan ci. Bisa wannan ayar da fassarar da suka yi, wallazina tad'una min duni, wanda kuke kira ba Allah ba, kaga wancan ya fita. To sai suka kirkiro ka'ida na biyu. Ka'ida na biyu da suka kirkiro ta, ita kuma ba ta cikin ayar. Sai suka ce a'a, zaka iya kiran mutum dan adam akan abin da zai iya, wanda ka san wannan abin dan adam zai iya, to zaka iya kiransa, wannan ba shirka ba ne. To wannan ka'idar, in kana neman ainu shirki, asalin shirka, to ita ce shirka. Saboda ni yanzu idan na zo na ce na taimaka min da kaza, ya taimake ni, na kira wani na ce yi min kaza, ya yi min, a ka'ida in na kudirce shi ya yi min ba Allah ba, Allah bai da tasiri a cikin abin, na kafirta. To don haka ku gane, idan mun zo tambayar da za ku yi, idan na zo na samu kaina cikin wani yanayi na kira Annabi Muhammadu, shin na kudirce Allah bai isa ya yi ba ne sai Annabi Muhammadu ne zai yi? Na yi shirka. Abin da nake kudircewa ba manzon Allah ba ne zai mun, Allah ne tabaraka wa ta'ala zai mun. An gane? Ya Rasulullahi agisni, Annabi Muhammadu kawo mun doki. Ya Rasulullahi a inni, Annabi Muhammadu ka taimake ni. Sai na faɗi wannan, idan na kudirce Allah ba zai taimake ni ba, manzon Allah ne, na yi shirka. Amma idan na kudirce Allah ne mai taimako na, amma saboda girman Annabi Allah ka yi min wannan, kuma tauhidi. Ya kamata ku fahimci wannan da kyau. Sai yasa zaka ga a Alqur'ani Allah tabaraka wa ta'ala yana kawo aiki ya jingina wa mala'iku, wani waje kuma sai ya ce shi yayi aikin. Kamar yadda in ka nemi taimakon wani, wannan wani ya taimake ka, ka kudirce ba Allah ba ne, wani ne ya taimake ka, kai shirka. Sai dai ka kudirce Allah ne ya taimake ka amma ta sanadin wani. Misali zan baku, akwai abin da malaman tauhidi suke faɗa. Idan ka zo ka ci abinci, ka ci tuwo, sai ka koshi. Tambayan shi ne, ka koshi ne tuwo ne ya kosar da kai, ko kuma Allah ne ya kosar da kai da wani sirri da ya sa a cikin tuwo? Allah ne ya kosar da kai. Daga ka ce wallahi ni ba Allah ba ne ya kosar da ni, tuwo ne, me sunanka? Kafiri. Idan ka zo ka ce na sha ruwa na koshi, amma ba Allah ba ne ya kosar da ni, ruwa ne ya kosar da ni, ka yi me? Ka yi shirka. Amma zaka ga a Hausa in ka zo ba za ka iya cewa in ka sha ruwa ya ka ce kai, na sha ruwan nan Allah ya cika min ciki. Me zai ka ce? Kai, ruwan nan ya cika min ciki. Amma kai a itikadin ka ka san Allah ne ya yi maka wannan ni'iman, ba ruwa ba ne. In Allah ya ga dama sai ka sha duk tekun duniya kuma baka koshi ba. Ba haka ba ne? To sai sa zaka ga Qur'ani yana cewa Allahu qul, a farkon aya Allah yana cewa qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Qul, ka ce musu, yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, mala'ikan mutuwa da aka wakilta muku shi yake kashe ku. Allah sai ya ce mala'ika a cikin ayar suratul Sajda. Cikin suratul Zumari kuma Allah sai ya ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi yake kashe rai in lokacin mutuwar ta ya zo. Can ya ce mala'ika, nan kuma ya zo ya ce me? Ya ce kaza. To amma shine tambaya a nan, akwai karo a cikin aya? Ba karo. A'a, mala'ika Allah ya turo shi yayi aiki da umarnin Allah, ba mala'ika ba ne ya kashe ka, Allah ne ya kashe ka. Da Allah bai ga dama ba, mala'ika ba abin da zai iya maka. To yanda kaga an ce kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, mala'ika ne yake kashe ku. Idan mun kira Annabi Muhammadu, Annabi kawo mana doki ka taimake mu, to ba haƙiƙatan Annabi ya taimake mu, amma haƙiƙatan mai yin taimakon Allah ne, kamar yadda aka ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. An fahimci wannan? Sannan ku ji wata aya da Allah tabaraka ta'ala yake faɗa, ya ce falam taqtuluhum, ba ku kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su. Ga fa sahabbai ne a filin yaki suka kashe kafiran, Allah sai ya ce ba ku kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Ma'ana kaga su suka yi kisan, amma Allah ya ce ba ku kuka yi ba. Mu ma in mun ce Annabi taimake mu, Annabi gashi ya kawo mana ɗauki, amma waye hakikatan ya taimake mu? Allah tabaraka ta'ala. Ba wanda ya ce Annabi ne yake yi. Faɗin cewa wai dan adam yana da wani abin da zai iya a nan, da ka roki dan adam akan abin da zai iya wanda kuma ka san ba zai iya ba, shine asalin shirka. Dan adam ba zai iya komai ba, Allah ne mai yin komai. Wannan shine tauhidi. Kuskure ne ka dinga cewa ka roki dan adam akan abin da zai iya, ba abin da zai iya, komai Allah ne yake yi, komai Allah ne yake yi. In na roki manzon Allah, Annabi ya kawo min doki, wa haqiqatan wa ya kawo min doki? Allah ne. Kamar yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa nan, ya ce sabon manzon Allah ba ku kuka kashe su ba, Allah ne ya kashe su, tare da sabon ne a zahiri suka kashe su. An fahimci wannan? To idan ma ka fahimci wannan, da Allah ya uwa, wanne ne yafi ƙarfin shirka a ma zahiri a irin tunaninsu? Da yanzu in ce Annabi Muhammadu taimake ni, ku ji da kyau, in ce Annabi Muhammadu taimake ni, da kuma in zo in ce kai ai da hannuna ya taba hannun Annabi Muhammadu, hannun nan na Annabi Muhammadu hannun Allah ne, wanne ne fi ƙarfin shirka? Kaga wannan ya fi ko? To haka karara Allah ya gaya wa Annabi. Allah ya ce manzo Allah Innal ladina yubayi'unaka, ya Rasulullahi, wanda suke maka mubaya'a, inna ma yubayi'una Allah, suna yi wa Allah mubaya'a ne. Sun yi wa annabi mubaya'a, Allah ya ce wa suka yi wa mubaya'a? Allah suka yi wa mubaya'a. Allah sai ya ce in baka gane ba, yadullahi fawqa aydihim. Subhanallahi, hannun Allah akan hannunsu. Haka annabi Muhammad in ka gaisa da sahabi, Allah ya ce da ni ka gaisa. In dai kana da tunani, wannan aya za ta tsayar da kai cak, ka gane cewa idan an gaisa da annabi, da Allah aka gaisa, aka yi wa annabi mubaya'a, Allah ya ce ni aka yi wa mubaya'a. Wanda ya nemi taimako annabi, taimakon waye nema?
Allah.
A cikin wannan ayar da muka karanta na sama da Allah yake cewa falan taqtulu walakin Allah qatalahum, sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Da kai jifan ba kai, ku ji wani karatu, kai jifan ba kai kai jifan ba. Subhanallah. Eh, walakin Allah rama, Allah ne ya jifa, kuma annabi ne ya ɗibi ƙasa ya ce shahatul wujuh, ya watsa a fiskan kafirai. Sai Allah ya ce wannan jifar da kai din ni na yi. A fahimci wannan da kyau. Sai yasa Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul yayi dogon bayani a farko farkon littafin, shafi na 33 a irin nawa, ka je ka duba, 30 da wani abu dai, yana magana da ya zo wani title sai ya ce kai bari in gaya muku gaskiya, ya ce haqqullahi wa haqqu rasulihi mutalazimani. Da haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah mutalazima ne, ba su rabuwa, a haɗe suke kullum. Yace kai bari gaya maka, da ya kawo ya ce bari gaya maka, li annal ummata, ya ce wannan al'umma la sababa lahum ko wala wasiqata lahum, wani larabci makamancin haka. Yace al'umman nan ba za su sadu da Allah ba, ba za su samu Allah yadda suke so ba, illa bi wasiqatir rasuli, sai ta kan annabi Muhammad. Wata jumla mai abun mamaki, Ibnu Taymiyyah sai ya ce wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya ajiye annabi a gurbin sa. In tabi ku ji wannan karatu, Ibnu Taymiyyah ne ba Shehu Tijjani ba ne. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi. Dan haka ƴan uwa, ba musamman ƴan uwanmu da kuke tabbatin tauhidi tauhidi, ba wani musulmin da ba burinsa kadai ta Allah ba. Sai yasa kullum burin mu mu ce me? La ilaha illallah. Wannan shi Maulana Mushe da Usman Bauchi ya ce wayan ka zo ya ce an ce mana masu bautan kyalle, ya ce to yanzu kai sai aka ɗauko kyalle, sai aka zo kai ce kai ba kyalle ba, mu ɗauko Lata da Uzza. Lata da Uzza, sai mu zo mu sa su a tsakiya a wajen wazifa. Idan mun sa Lata da Uzza a tsakiya a wajen wazifa, sai muna la ilaha illallah, la ilaha illallah. In kana da hankali kai ka san mu ne cikakkun masu tauhidi, saboda abin da nake faɗa a gurin, Lata da Uzza ku ba Allah ba ne, ƙarya kuke yi, Allah ne Allah. Ba haka ba ne? Ina cewa la ilaha, babu abun bauta da gaskiya illallah, wa na ƙaryata? Lata da Uzza. Ko na sa su a tsakiya, to mun zo mun sa kyalle a tsakiya muna la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kace kuma ai wannan abun da kuke bautan kyalle kuke. Ya kamata dai muna kira yan uwa da tattausan harshe. Mun san wani sa'in mukan dan saki rocket mai zafi, to amma a Ramadana ne, amma dai muna kira da tattausan harshe a dinga dubawa waɗansu abubuwan. Kar ka bari a raba ka da annabi, za a yi maka wayo. Cikin suratul munafiquna da Allah ya tashi sifanta wanda suke cewa ba za su je gurin annabi ba, Allah ya ce wa iza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum. In an ce ku zo manzon Allah ya nema muku gafaran Allah, lawwaw ru'usahum, sai su kada kai, ni ba zan je gurin annabi ba, wallahi ni ba zan je gurin annabi ba. Allah ya ce wa ra'aytahum yasuduna hum mustakbirun. Allah ya ce to kun ce ba ku je gurin annabi ya nema muku gafara ba, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Duk ɗaya ne, ko ka ce in gafarta musu ko ka ce kan na gafarta musu, kai ni ba zan gafarta musu ba ma. Inna Allah la yahdil qawmal fasiqina, Allah ba shi yadda fasikai. Su waye fasikai? Wanda suka ce ba sa son su zo gurin annabi ya nema musu gafara. Kana so ka shiga sahun su ne kai ma? Da aka yi uwa ku riƙe annabi, wallahi tallahi ba shirka ba ne. Annabi baya cin karo da tauhidi, in tabihu. Annabi ne ya zo maka da Allah, ba zai taba cin karo da tauhidi ba. Ku riƙe annabi, ku girmama annabi, ku so annabi, ku ɗaukaka shi, ku nemi taimakon manzon Allah cikin babban abu da cikin ƙaramin abu, ba ku yi shirka ba wallahi. Ku riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai magana ta gaba da suke cewa, zaka ji sun ce akwai ayar da suke kawowa. Alifa yau ka ja aya ɗaya ka ya gudu. An ce ayar da suke kawowa na cikin suratul A'raf, annabi yana magana da kafirai, sai Allah ya ce wa manzo Allah, kul, ka ce musu, la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ban mallaka wa kaina amfanarwa ba, ni ma ba zan iya amfanar da kaina ba, wala darran, ba zan iya cutar da kaina ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Sai sha to ya wanda ba zai iya amfanar da kansa ba, ba zai iya cutar da kansa ba, shi ma zaka zo ka ce ya taimake ka? Ai ayya ayya, sai sa ake son aka ce ka karɓi ilimi daga bakin malamai, kar ka yadda ka karɓi ilimi daga littafi, zaka bata. Naɗa kafa ka je gaban malamai. Sai in kun tuna shekarar da ta shige mun karanta maganar shugaban munafikai Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ai da ya zo ana cewa ka girmama annabi, ka je wajen annabi ya nema maka gafara, sai ya faɗi irin abin da wanda yau suke faɗa da sunan tauhidi.
Sai ya ce ayuridu Muhammadun an nattakhizahu hananan, annabi yana son mu riƙe shi abun bauta ne, ai mun riƙe Allah, ba haka suke faɗa ba yau? To wannan magana magana ce ta munafikai, ta sa Abdullahi bin Ubay bin Salul. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ayar da aka kawo cewa ban mallaka wa kaina amfanarwa ko cutarwa ba, ana magana ne da kafirai. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, malamai suna fassara waɗannan ayoyin a mazaunin cewan alkhitabu lahu wal muradu ummatuhu, da shi ake magana, amma waɗanda ake yi wa kashaidi al'ummansa. Kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ne yanda yake gaya manzo Allah: walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yabadanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. An maka wahayi, an yi wa annabawan da suka gabace ka wahayi, inda za ka yi shirka aikin ka zai ɓaci. Kana tunanin da annabi ake yi? Annabi zai yi shirka ne? Da wa ake yi? Da kai ake yi, da kai ake yi. Kar ka yi shirka. Annabi shi ya zo maka da tauhidi, ba zai saba ba. To idan ka ki, sai mutum ya ce a'a, fassarar ba sai. To za mu kawo maka wasu hadisan da ba za su fassaru maka ba, kuma hadisai ingantattu. Misali hadisin Bukhari, ga hadisai guda biyu. Hadisin Bukhari wanda al-Imam al-Bukhari a cikin hadisin nan yana faɗa, yana cewa wata rana manzo Allah ya hau kan minbari. Da ya hau kan minbari, hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas ne, dan dogon hadisi ne, ya ce har sai da manzo Allah ya zauna ya gode wa Allah. Manzo Allah abin da ya fara cewa, kun san annabi yayi wannan hadisin, annabi sallallahu alaihi wasallam saura kwana 3 kacal yayi wafati ya bar duniya. Annabi sai yake faɗa, sai yake cewa: amma ba biya bayan haka, ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa innan nasa yaksuruna wa taqillu al-ansar hatta yakunu kalmilhi fi ta'ami. Idan an samo abin duniya zaka ga mutane, annabi ya ce zaka ga sun zo sun mamaye mu, amma mutanen Madina lansaru sai kaga sun ja baya, sun zamanto dan kaɗan. Kwatankwacin mutanen ansaru kamar gishiri ne a cikin abinci, gishiri dan kaɗan amma sai ya gyara abinci. Manzo Allah ya ce faman waliya minkum amran yadurru fihi ahadan. Manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya dora masa wani nauyi, ya samu ikon ya durru fihi ahadan, zai iya cutar da wani, aw yanfa'uhu, ko zai iya amfanar da wani. Annabi ne ke faɗan wannan. To ya annabi baya amfanarwa baya cutarwa yake? Ya ka fahimci aya? Me ya fahimtar da kai wa aya? Ga hadisi, manzo Allah yana cewa wanda ya samu mukami zai iya amfanar da wani ko zai iya cutar da wani. Manzo Allah ya ce falyaqbal min muhsinihim, in nagari ne ka karɓi uzurinsa, wa yatajawaz an musiihim, in mutumin banza ne ka kawar da kai ka yafe masa kuskurensa. Manzo Allah ne yake faɗa. Ashe akwai mai amfanarwa, akwai mai cutarwa. Kar ka ce annabi baya amfanarwa baya cutarwa. In ka ce baya amfanarwa, billahi allazi zaka sha mamaki in an je lahira. Daga nan duniya man ka ce baya amfanarwa, abu mai sauƙi, ina ba zai amfanar da kai ba. To da Allah, Allah nan ai ba kai ka zo da shi ba, shi ya zo da shi, nemo naka. Qur'anin nan na gidanku ne ko nashi ne? To tunda ba zai amfanar da kai ba, bar masa abin sa, ka nemo naka Qur'ani. Sallan nan da ake yi, kai ka zo da ita ka koya ko shi ya koyar? To in ba zai amfanar da kai ba, bar masa sallan sa, ka nemo naka. Ba shikenan ba? Ka gan ka nemo naka, sai ka zo misali a zan ɗinka raka'a 22, sai mu gane cewa kai a ya shi yayi da ba yi kan ai ba za mu yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa a cikin hadisin da Al-Abbas, baffan manzo Allah, Abbas bin Abdul Muttalib, ya tambayi manzo Allah yake cewa: hal nafata Aba Dalibin bi shay? Annabi, ka amfani Abu Talib da wani abu? Manzo Allah ya ce wa annabi: fa innahu kana yahuduka wa yaktabu lak. Abu Talib yana kiyaye mutuncinka kuma yana fushi in an taba ka. Ala manzo Allah sai ya ce na'am, na amfane shi. To kai kuma ka jawo ayan qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, sai ka ce annabi baya amfanarwa baya cutarwa. Shi kuma gashi ana tambaya ka amfani wani, ya ce na'am, na amfanar da shi. To yanzu kai fasaran ka za mu ɗauka ko na annabi? Na annabi za mu ɗauka. Manzo Allah ya faɗi ma amfanin da ya masa, ya ce huwa fi dahdahin min narin, yana cikin wato wani farfajiya aka fito da shi, da yana can wuta aka fito da shi ciki. Manzo Allah ya ce walaula ana, da ba dan ni ba, ka ji ba ana malam, da ba dan ni ba lakana fi darakil asfali minan nari, da yana can can wuta. Ya amfani shi ko bai amfana ba? To don haka ya kamata mutanen mu su fahimta. Sai sa zaka ga ai yanzu kar ka zo ka ce to yanzu annabi, to sai maganar su na gaba, to yanzu annabi ai baya nan. Annabi in yana nan ga ka gashi ne sai ka roke shi, amma in baya nan ba za ka roke shi ba. To tambaya a nan da Allah zan tambaye ku yanzu, kai ga ni ga ka, idan na roke ka kai mun wani abu, kai kai mun ko Allah ne? To idan manzo Allah ga ka gashi ka roke shi yayi maka, shi yayi maka ko Allah ne? Sannan in ya rasu ka roke shi, dama waye mai yin? To Allah yana mutuwa ne? Tunda mun yi ittifaki ba annabin ne yake yi ba, Allah ne yake yi. Da faƙin la ya mutu, Allah raye ne baya mutuwa. Da haka in ka roƙe shi, waye yayi maka? Allah ne tabaraka wa ta'ala. To sai su ce a to kuma ai zaka roƙi annabi ne abin da shi ya mallaka, wanda yake da ikon yi, wanda bai da ikon yi kuma wannan kuma sai ka bar wa Allah wanda bai da ikon yi. To da Allah zan tambaye ku, aljanna kayan waye? Kayan Allah ne ko? To bari mu ga sahabbai suna tambayan annabi aljanna. Kai yanzu zan iya tambayan ka aljanna, amma zan iya tambayan annabi aljanna. Ga sahabbai, hadisin Muslim, hadisin Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami, da ya zo ya kawo wa annabi abin alola. Bayan annabi yayi alola, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gama alola sai ya ce masa sal kawai, ka ji malam umarni na girma, sal, roƙe ni, me kake so roƙe ni.
Fa qultu, sai ya ce wa manzo Allah, as'aluka murafaqataka fil janna. Annabi, ina roƙon in zaman dan rakiyanka a aljanna, in zaka shiga aljanna in raka ka. Manzo Allah ya ce a gaira zalik, ba wani abin da aka roƙa sai wannan? Ya ce huwa zaka, ni dai wannan nake so. Kala, sai manzo Allah ya ce inni ala nafsika bi kasrati sujudi, to taimake ni ka dinga yawan sujada. Aljanna ake roƙo, manzo Allah yake bayarwa. Kuma wannan ƙofa tana nan har gobe. Kai, bari ka ji, akwai Ummu Ammarin wanda za mu karanta maganar ta nan gaba a yaƙin Uhud da aka yi. Ummu Ammar ɗin nan a wajen yaki ita take zuba wa sahabbai ruwa, tana kaza. Lokacin Uhud hadda ita ta ɗauki takobi tana kare manzo Allah. Manzo Allah yana cewa Ummu Ammarin, wa zai irin abin da kika yi? Wa zai irin abin da kika yi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, sali ma shi iti, roƙe ni duk abin da kike so. Manzo sai ta ce wa annabi, as'aluka rafaqataka fil jannati ya rasulullah, ina roƙon in raka ka aljanna. Manzo Allah ya ce antum rufaqa'i fil janna, ku ne yan rakiya na aljanna. Da haka ake gane girma annabi, ba da sunan zaka je ka yi tauhidi ka zo kana ta kwakwariya, kana ɗebo ayoyin da aka ɗebe su aka zuba su akan Lata da Uzza kana kawo su kan annabi, zaka tafi ta wallahi. A kiyaye wannan da kyau. Da haka sai sa za ku ga sai su ce to ai yanzu manzo Allah baya nan. To mu dai Allah abin da ya gaya mana cikin Alqur'ani sai dai goge ayar da kai, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Da ce ya rasulullahi, lokacin da suka yi laifi sun zo gurinka suka nemi gafaran Allah a gurinka, kai kuma ka sa baki kace Allah ya gafarta musu, lawajadullaha tawwabar rahima. Wannan ayan har yau tana cikin Qur'ani ana karanta ta, in kai fushi ka goge. Ba kuma wani tawilin banza da zaka kawo mana. Allah haka ya faɗa, yanda Allah ya faɗa haka za mu bar magana, ba shikenan ba. Sannan kuma za ku samu cewa yanzu to ai in baka ganin mutum bai kamata ka roƙe shi ba, ga hadisai rututu. Misali hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas da yake cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi mala'ikatan fil ardi siwal hafaza. Allah yana da wasu mala'iku a doran ƙasa badda masu rubuta abubuwan da ka sani, badda hafaza ɗin nan. Ma saqada min waraqil shajari, suna rubuta duk abin da ya faɗi na ganyen a bishiya. Fa iza asaba ahadukum urjatun, idan ɗayan ku ya samu matsala bi ardi falatin, a cikin daji, mutum ne ka shiga cikin daji kawai sai ka bata ko ka samu wani matsala, ba madoki kusa maceci nesa, ba yanda za ka yi. Manzo Allah ya ce fal yunadi, mutum ya kwalla kira, fal yunadi, ya kwalla kira ya ce a inuni ibadallah, bayin Allah ku taimake ni. Ba kowa a gaban ka, baka ganin kowa, annabi ya ce ka kwalla kira. A wani ruwaya manzo Allah ya ce in ka zo ka shiga cikin wannan halin ba kowa a tare da kai, ya ce ka kwalla kira ka ce ibadallah ya gaisuni, bayin Allah ku kawo mun doki. Fa innahu sayu'anu, manzon Allah ya ce in yayi haka za a taimake shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya ya ce in dabbar ka taɓata, manzo Allah ya ce ka ce ibadallahi ihbisu alayya, ya ku bayin Allah ku tsare min wannan dabban tawa. Manzo Allah ya ce idan ka faɗa haka fa inna lillahi hadiran sayahbisu wa alaikum. Allah yana da wasu mutane wanda baka ganin su ko wasu halittu wanda baka ganin su za su kama maka wannan dabba. In ka ce sai an ga mutum ga ka gashi ne zaka nemi taimakon sa, to ga annabi ya ce in ka shiga baka da kowa ka yi kira ka ce Allah ya su taimake ka. Da haka yan uwa, ba abin da muke faɗa, mutum ko ya ji a ransa shi ba zai kira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi ya taimake shi ba, to iyaka wa iyaka kuma ka ce waɗanda suka yi haka sun yi shirka. Kar ka yi haka, kar ka yi haka. Kai ka riƙe fahimtanka, ka riƙe fahimtanka, amma kar ka shirkantar da dan uwanka musulmi da yana da ayoyi yana da hadisai da za su yi masa abin nan. Sai sa kullum mu muna faɗa, yawa za mu yi ta faɗa al madad al madad ya rasulullah, al auna al auna ya rasulullah. Haka za mu ta faɗa, a yi mana madadi ya rasulullahi, a kawo mana ɗauki ya rasulullahi. Mun tabbata Allah zai yi mu, zai mana saboda annabi. In dai sai na ci tuwo na ƙoshi, albarkar tuwo na ƙoshi. In dai sai na sha ruwa na ƙoshi, albarkar ruwa na ƙoshi. In dai sai na ɓata a daji na kira Allah ya taimake ni saboda wasu bayansa. In dai ban da lafiya sai na je wajen likita, albarkar likita in samu lafiya. Na tabbatar in na kira annabi Allah zai yi. Na tabbatar in na kira annabi Allah zai yi. Wanda yake ganin ba haka ba kuma shikenan, a je lahira za a bambance tsakanin mu da ku insha Allah.